Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi hasashen nasarar ADC a zaɓen 2027, ya ce jama'a sun gaji da mulkin Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ziyarci karamar hukumar Cikun a jihar Kaduna domin halartar gangamin yaƙin neman zaɓen cike gurbin mazaɓar Cikun Kajuru da ke kudancin jihar. Yayin jawabinsa ga taron jama'a, El Rufa'i ya bayyana cewa jam'iyyar ADC na shirye-shiryen karɓar kaso 95 cikin 100 na kujerun siyasa a zaɓen 2027 mai zuwa. Ya jaddada cewa rashin jin daɗin jama'a da salon mulkin shugaba Tinubu na kara ƙarfafa goyon bayan ADC ba a jihar Kaduna kawai ba, har ma da faɗin Najeriya. Ba iya jihar Kaduna kaɗai ba, gaba ɗayan 'yan Najeriya sun gaji da tsarin mulkin Tinubu kuma suna neman sauyi na gaskiya, in ji El Rufa'i. Taron ya samu halartar manyan 'yan siyasa a yankin, magoya baya da kuma shugabannin jam'iyyar ADC, inda aka yi kira ga jama'a da su fito kwansu da kwarkwatansu domin tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓen cike gurbi a babban zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.